Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Amin. A yau za mu kawo muku wani bidiyo akan yadda wato ainihin JA Lifestyle suka saki wato announcement akan demo da za a fara yi. Ma'ana za a yi kamar sun saki wani announcement ne akan wato ainihin yadda za a yi wato ainihin aiki akan wato program na wato ainihin JA Lifestyle. Ma'ana sun saki kamar site ne, kamar demo site ne wanda mutum zai cike ya selecting ɗin abubuwan da zai dinga tallata musu kafin a fara program. To shi wannan demo ɗin kamar za a ce kamar wani tsari ne wanda JA Life suka saka, wanda mutum zai koyi yadda za a yi masa aiki su biya shi kafin a fara aikin, kafin countdown na wato ainihin JA Life ya cika, ma'ana kafin adadin mutanen da ake so su kai ya cika. To shine suka ga ya kamata su fito da tsarin da za su ya mutane za su koyi yadda za su yi musu aiki kafin wato a biya ka. To yanzu su JA Lifestyle ɗin sun ba da abubuwan da za ka cike, sannan kuma sun ba da abubuwan da za ka zaɓa wanda idan an fara za ka dinga yin talla a kai, za ka dinga wa kamfanonuwa talla a kai suna biyan ka. To shi sa muka ga ya kamata mu nuna mutane yadda ake cike su, sannan kuma da abubuwan da ya kamata mutum ya cike wanda zai musu tallan a kai, saboda akwai abubuwan da aka ga sun saɓa wa addini ko kuma sun saɓa wa al'ada. To a matsayinmu na musulmai ya kamata mu tsaya mu duba mu ga abin da ya kamata mu talla a kai da kuma wanda bai kamata mu talla a kai ba. Wanda ya kamata mu talla a kai sai mu selecting, wanda kuma bai kamata mu talla a kai ba, wanda ya saɓa wa addininmu da al'adarmu, sai mu kauce masa. To yanzu dai ba za mu shiga kai tsaye mu nuna muku yadda ake wannan rajista da shi wannan demo ɗin. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu ba za mu je kai tsaye don mu nuna muku yadda za ka yi wannan rajista ɗin na wato ainihin demo. Kamar yadda kuke gani, wannan gashi shafi ne na JA Lifestyle, gashi nan "log in to your account". To yanzu zan yi log in mu shiga. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na danna log in, ga username ɗina nan ƙasa, kuma wato ainihin password ɗina. To yanzu na yi log in ne, yana processing, zai buɗe min. To sai in je in nuna muku yadda ake wannan rajista da wannan wato ainihin za a iya cewa kamar demo kenan, wanda wato ainihin kamfani na JA Lifestyle suka ba da announcement a kai da kuma yadda mutum zai yi. To shi sa muka ga ya kamata mun kuma mu nuna wa 'yan uwa ko kuma mu koya wa 'yan uwa. To yanzu gashi nan dai kamar yadda kuke gani, yana buɗewa ne, bai gama buɗewa ba. To idan ya gama buɗewa za mu shiga kai tsaye, sai wato ainihin wato mu nuna muku wato ainihin yadda abun yake. Service ne yake ɗan rawa, to amma yana gama processing, yana gama buɗewa, sai wato ainihin mu shiga mu nuna muku yadda za ku rijista da shi wannan wato ainihin shafi na wato ainihin demo kenan na JA Lifestyle wanda aka sa aha. Za ku ga an sa ne ko menene. Ba za mu koma home. Kamar yadda kuke gani dai, muna jiran sa ne ya buɗe, yana processing ne. To da zarar ya buɗe mana kai tsaye, za mu je mu nuna muku a yadda wannan wato ainihin tsari yake, ko kuma yadda za ka cike wannan wato tsarin na demo na JA Lifestyle. To ina jin ko sai mun yi log in direct ne, saboda haka baya nuna mana. To bara mu log in. Gashi nan mun shiga log in. Bara mu sake log in ɗin, Allah ya sa ba. To gashi nan yawwa. To yanzu mun yi log in. Gashi nan kamar kuke gani, za ku ga eha ne ko aha ne, a "free registration has launched", ma'ana an saki ko kuma me an fara wannan e ha yake ko e aha ne, registration has launched. Gashi nan suna gaya muku. Gashi nan za ka iya tsayawa ka karanta, ka karanta.
Wannan dai shine za ka iya tsatsayawa karanta. In kuma ka karanta, za ka iya cewa "I have read the message." To idan ka zo daga ƙasa ka danna "I have read the message" nan, zai kawo ka nan ɓangaren. Gashi nan za ku ga wata alamar loudspeaker ce, kamar alamar wato announcement kenan. A high, gashi nan, free registration has launched JA Lifestyle. Gashi nan kamar da kuke gani, duk ga sauran bayanai nan a kai. Gashi nan duk wannan bayanai ne akan abin da ya shafi shi wannan AHA ɗin, kamar shi ne abin da zaka shiga kai wato ainihin register. Daga ƙasa kuma gashi nan za ka ga an sa mai www.aha.com, nan za ka danna. A wannan amma ga wanda ya yi verification ne. Duk wanda ya san bai verification na JA Lifestyle ɗinsa ba, to gaskiya ba zai samu damar cike wannan ba. Kamar yadda ku gani, gashi nan daga ƙasa an sa "Your personal verification was approved." To wannan duk wanda ya wannan verification ɗin, ko kuma in ce duk wanda ya verification ɗin account ɗinsa na JA Lifestyle, to shine zai samu damar wato ainihin cike wannan wato AHA a free registration ɗin. To kada in cika ku da surutu, yanzu sai kawai ka je kai tsaye ka danna akan www.aha.com. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ina taɓawa da wato ainihin ɗan wani alamar shaida, nan za ku danna. Kamar yadda kuke gani, zan yi clicking. Gashi nan na yi clicking a kai kamar yadda kuke gani, gashi nan. To idan kai clicking a kai, kai tsaye zai kai ka wato ainihin wani shafin ne na daban. To da zarar ya kawo ka nan, a gashi nan yana tambayar ka, "If you are a JA Lifestyle member, please verify your login credential by supplying your username and password below." Misali, sai ka zo nan gurin, sai ka da ma'ana username ɗinka, sai ka sa mai username ɗinka. Kamar yadda kuke gani, a wannan shine username ɗina haka. Sai to bayan ka gama sa wato ainihin username ɗinka kamar yadda kuke gani, sai ka zo daga ƙasa kuma sai ka saka wato ainihin password kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai ka saka password ɗinka kamar yadda kuke gani, sai ka danna akan wato ainihin submit. Gashi nan na danna akan submit. Idan ka danna akan submit, zai kawo ka nan, zai nuna maka a personal details ɗinka da ka cike lokacin da ka yi register a can baya kenan. Nan ne shine inda zai kawo ka. Bara mu screenshot saboda tsaro. Yanzu to zai kawo ka nan kenan. Idan ya kawo ka nan, gashi nan, ga first name ɗinka nan, ga surname ɗinka nan, ga email ɗin da ka sa lokacin da ka yi amfani da sauransu. Sai ka clicking akan wato ainihin next kenan. Sai ka je ka yi clicking akan next kamar yadda kuke gani. Zai kawo ka ka sa ma'ana age ɗinka kenan. Misali, sai ka sa age ɗinka, sai ka danna akan gender, shi ma ka cike gender. Idan namiji ne kai, sai ka sa male, idan mace ne kai, sai ka sa female kamar yadda kuke gani dai. Sai ka sa wato ainihin city, sai ka sa, mu za mu sa Kano ne. Sai ka gashi nan country kuma Nigeria, sai ka sa register, kai clicking akan register. Wannan details ɗin abin da ake sawa shekaru, sai kuma a gender male or female, sai city Kano. Idan ba a Kano kake ba, a wani garin kake, Bauchi, Jigawa da sauransu, sai ka ciccike dai. To yanzu mu za mu sa register, mu clicking akan register kenan kamar da kuke gani. Bayan gashi nan country dama already Nigeria ne akai, to sai mu clicking akan register kamar da kuke gani gashi. Da zarar ka yi clicking akan register, zai kawo ka nan. "Tell us your interest", ma'ana ka gaya musu ko ka cike, ka daddanna abubuwan da za ka musu talla a kai. "Select 25 or more topics that interest you", ma'ana kai selecting ɗin wato ainihin abu 25 da kake da interest a kansu wanda za ka dinga musu talla. To kamar da kuke gani dai, duk waɗannan jerin abubuwan su ne wanda za ka yi clicking a kai har ka cike guda 25, ma'ana wanda za ka zaɓa, wanda idan an fara program ko kuma an fara demo na JA Lifestyle, to a kansu za ka dinga musu talla, za su dinga watso maka talla a kansu, kana musu posting, kana musu talla. Da ƙasa kuma za ku ga an sa "Choose at least 25 categories". Nan kenan za ku ga an sa "Choose at least 25 categories", Ma'ana ka zaɓi categories guda 25. In kana selecting, za ga da ƙasan nan yana cikewa. To, kamar yadda muka gaya muku, abin da ya janyo hankalin mu ya sa muka muku wannan bidiyon don mu faɗakar da al'umma ko kuma mai mu nuna musu abin da ya kamata a su talla a kai da kuma wanda bai kamata su talla a kai ba, saboda wasu abubuwan gaskiya sun saɓa addinin mu da kuma al'adar mu. Kamar na farko ɗin ga alcoholic beverages. Kun ga abubuwa ne wanda suka shafi ɓangaren giya da sauransu. Kun ga wanda ya saɓa wa addinin mu, ya saɓa al'adar mu. Wannan na farkon ga su nan gaba ɗaya daga nan gurin, wannan duk wanda na taɓa ɗin nan, a matsayin mutum na musulmi Bahaushe, to wannan gaba ɗaya ya saɓa addinin mu da al'adar mu. Mutum ya ɗauka ce zai yi talla a kai, kusan haramun ne ma ka ɗauka ka ce za ka yi talla akan waɗannan abubuwan. Abu ne wanda ya shafi ɓangaren giya. To kar ka cike, babu ruwanka da su. Sai ka tafi na ƙasa, gashi nan an sa electronics. Kowa dai ya san electronics kaya ne wanda suka shafi abubuwa na wuta. Ga su, za ka iya selecting ɗin TV X, ka gani, ma'ana za ka iya selecting ɗin guda sama da uku masu dai abin da suka so kawai ka selecting ɗin guda 25. Za ka iya selecting ɗin guda uku a wajen electronics ko kuma ka selecting ɗin su gaba ɗaya. Ga su nan dai, nan abubuwan da ya shafi electronics ne. Mun yi selecting ɗin TVS. Za ka iya selecting ɗin security, za ka iya selecting ɗin appliance, ma'ana kayan gida, za ka iya selecting ɗin computer hardware. Kai dai in kai selecting ya kai 25 gaba ɗaya, shikenan. Ba wai duk ɗaya za ka dinga selecting ba, ya danganta da abin da kake so. Sai kuma yanzu amma mu anan kawai za mu selecting ɗin a computer hardware ne, abubuwan da suka shafi computer wanda yake hardware, to su muka selecting anan. Sai kuma za mu selecting ɗin abin da ya shafi a appliance, ma'ana kayan gida kenan. Sai kuma entertainment, nan gurin za ka iya selecting ɗin wani abun da kai kaga kana so. Mu amma za mu selecting ɗin a ma'ana kamar ba za mu selecting ɗin komai a entertainment ba. Za mu tafi family and relationships, to za mu selecting ɗin children. Sai mu tafi fashion and beauty, za mu iya selecting ɗin ma'ana tallan clothes, kaya, ko kuma shoes, takalma kenan. Sai kuma mu je finance and insurance, a nan gurin za mu je gaba, ba mu da sha'awarsa. Sai food and non-alcoholic drinks, abubuwan da suka shafi abinci da kuma abubuwan sha waɗanda ba na wanda suka shafi abubuwa na sha. Za mu iya selecting ɗin abincin, sannan kuma za mu iya selecting ɗin soft drinks, ma'ana abubuwan da suka shafi lemo da sauransu, da kuma water, ruwa kenan. Sai kuma garden and home, za mu iya selecting ɗin wani daga cikin nan, kamar garden, abubuwan da suka shafi talla ɓangaren garden and home da kuma gidaje. To gashi nan mun selecting ɗin garden. Sai kuma health and well-being, za mu iya selecting ɗin exercise equipment, ma'ana kamar irin abubuwan kayayyaki na motsa jiki kenan, shine exercise equipment, za mu iya selecting ɗinsa. Sai kuma hobbies and activities, za mu iya selecting ɗin cooking, ma'ana girki kenan, da kuma sport, da kuma traveling, tafiye-tafiye kenan a nan gurin. Sai kuma luxury goods, za mu iya selecting ɗin art and design kenan. Sai kuma medical, abin da ya shafi lafiya, za mu iya selecting ɗin medicine, za mu iya selecting ɗin medical equipment, ma'ana kayan aikin kenan. Sai kuma mobile device, za mu iya selecting ɗin mobile phones da kuma accessories, ma'ana kayayyakin waya kenan. Sai kuma motor vehicle, za mu iya selecting ɗin cars. Sai kuma za mu iya selecting ɗin motorbike and scooters. To duk abubuwan da kake selecting, to in an tashi a kansu za ka dinga yin talla. Daga ƙasa za ku ga gashi nan "Choose at least 25 categories". Za ga duk wanda muka selecting, gashi nan wani round yana cikewa, yana cikewa, ga gashi nan ya kusa cikewa. To ma'ana mun kusa wato ainihin a gamawa kenan. Gashi nan za ku gani nan gurin, za ku ga gashi ya kusa cikewa, mun kusa wato ainihin gamawa kenan. Sai kuma abubuwan da suka shafi services, za mu iya cike telecoms, nan ba mu cike ko ɗaya ba. Real estate, nan za ku ga ba mu cike ko ɗaya ba, za mu bara mu saka house. Sai kuma sport and outdoors, a nan gurin a shi ma ba za mu cike komai ba. Sai technology and game, ma'ana abubuwan da suka shafi technology, ma'ana kimiyya da fasaha da kuma wasanni kenan. Ba za mu cike wato ainihin laptops and computers. Sai kuma mu je wani gurin mu ƙara wani ya kai 25. Ba za mu saka sports, soccer and running, ma'ana haka kenan. Bara mu ƙara wani a smart device and a wannan ba za mu cike ba. Bara mu je mu zaɓi wani, sai mu cike ya zamana 25 kenan.
Ba za mu cike wannan medicine, ɓangaren hospital kenan. To, mun gama cikewa yanzu gaba ɗaya ya kai 25. Gashi nan ya sa mana submit, sai mu clicking akan submit kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya sa mana mai success. To, wannan shine. Sai mu danna akan go to dashboard kamar yadda kuke gani. You are all caught up. A gashi nan kun ga mun gama kenan, yayi successful, yayi. To, yanzu sai mu je mu danna akan wanda sai layuka ga su nan guda uku, sai mu clicking akan profile. To, sai mu clicking akan wajen alamar hoton nan saboda mu saka hoto kenan. Gashi nan, in ka danna akan a can profile, wannan yan layukan guda uku, sai zai kawo ka nan profile ɗinka kenan. Duk abin da ka cike gashi nan. Sai kuma ka zo ka danna akan mai wannan round ɗin, kai clicking ka saka mai hotonka. Yanzu ba za mu je mu nemo hoto wanda za mu saka. Ba za mu je mu nemo picture wanda za mu zo mu saka a nan gurin. Ba za mu je mu nemi hotonmu wanda ana sa hoto, saboda wasu ba su san cewa ana sa wato ainihin picture ba. To, sai ka je ka nemo hoto ka saka wato ainihin a gurin. Yanzu ba za mu je mu nemi hoto sai mu saka a fuskar gurin. Bara mu je mu nemi hoto wanda ya ɗan. To, yanzu misali sai mu ɗauki kamar wannan haka. Misali za mun saka shi, yana processing. Idan ya hau, to gashi nan kun ga ya hau. To shi kenan, tun da ya hau sai mu je ƙasa mu sa mai a save, sai mu saving kamar haka. To, da zarar ka yi saving, your profile has been updated. Gashi nan daga ƙasa komai ya yi kenan. Hoton mu ya hau, komai ya yi. Kun ga mun yi saving, your profile has been updated, shikenan ya yi. To, komai ya yi kenan. Sai mu cancel, sai mu log out. Are you sure you want to log out? Sai mu sa yes. To, kun ga shikenan, mun gama. To, wannan shine yadda ake wato ainihin register da EHA, wato ma'ana demo kenan da za a fara na JA Lifestyle wannan wanda an kusa farawa. To, shi sa muka ga ya kamata mu yan uwa bidiyo a kai a yadda za su gane, su ma su fahimta, su ma su yi. Kuma za ku iya sharing ɗin wannan bidiyon domin yan uwa su amfana. Kuma kar ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma akwai bidiyon mu da za mu saki kwanan nan a wanda ake kira da suna Goron Sallah, wanda bidiyo ne wanda ya shafi akan abubuwan da suka shafi cryptocurrency. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Insha Allah za mu sake su part part ne, wajen part guda za su kai biyar bidiyon za mu dinga sakin su a cikin sallah. Za mu ta sakin su saboda mutane su samu su amfana. Zai amfani mutanen da suke harkar cryptocurrency sosai, da wayanda suke sababbi a cikin harkar cryptocurrency, da wayanda suke tsofaffi, duk zai amfane su, zai taimaka musu sosai da sosai. Ku dai ku kasance da channel ɗin Sharifawa Tech domin samun ko kuma amfana da wannan videos da za mu saki wanda yake akan abin da ya shafi cryptocurrency ne, wanda yake mai suna wato ainihin Goron Sallah. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa